Da fatan malam kana lafiya. Bayan haka, muna buƙatar a yi mana bayanin yadda ake neman aure a musulunci, sannan kuma menene matsayin free wedding da mu Hausawa muke a yanzu? Shin ya halatta ko bai halatta ba? A sha ruwa lafiya. Menene free wedding?
Pictures ake nufi, pre-wedding pictures.
Irin pre-wedding pictures. To wannan ga ai kai ma ka sani, dan uwa. Pre-wedding pictures, abin da ba aure ba, me hada ka da kuke ɗaukar hoto? Me hada ka da ita? Ai ba riga an kulla ba. Tambaya dai da zan yi na yawanci sau da dama matasa suna da shubuha. Wani idan ya ba da sadakin mace sai ya ce ya aure da sadaki. Aure ne shi kadai ne aure? Kaddara ya ba da sadakin mace an karɓa, sai wani saɓani ya shigo ciki, sai ya zama auren ba zai yi ba ko zaman ba zai yi ba. Zai ce zai rubuta takarda ya ce na sake ta ne, ko kuma za a ce a mayar masa sadakinsa? Mayar masa ake, a ce da bai aura ba. Wanda ya riga ya aura ba a mayar da sadakin, sai dai a duba ta cinye sadakin duka goma da cinye ba. Kuma ko da bai an ɗaura auren amma bai je kusa da ita ba, shari'a ta bata me? Rabin sadaki. Shari'a ta bata rabin sadaki, shine fanisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. So daga kenan kaga tunda aka ce a mayar mar kuɗin sa, ga 10,000 sa ko 20,000 din sa ko 50,000 din sa ko 100 din sa, ashe daman ba ai auren ba. So ba da sadaki bai halartar wa namiji mata ba. Don haka iyaye sai a saka ido, saboda mafiya yawan matasa ɗabi'ar kenan, daga ba sadaki sai ce yanzu matarsa cewa ya gaya maka ba iyalinka ba ne da saura. Akwai dai ka'idodin aure, ka gabatar da wani, akwai kuma saura da za su biyo baya. Mafhum? Tayyib. Tambaya muhimmiyar da ya shine akan yaya ake neman aure a musulunci, ba yaya ake daurawa ba. Wannan shi ake kiransa ijra'atul khitba ash-shar'iyya. Wato ijra'at su ne kaman administration na neman aure a musulunci, yaya ake tafiyar da neman aure mataki bayan mataki. A mafiya yawa akwai abubuwan da al'ada ne, amma neman aure a shari'a abu ne wanda yake mai sauƙi. Malamai suka ce na farko, idan arada al-insanu zawaj, idan mutum ya daura niyyar zai yi aure, abin da zai na farko shine ya ga matar da yake so. Wa arada al-khitba, sai ya niyyar ya aure, kawai ya gani yana so ya nemi aure a yanzu. Fa innahu yadhhabu ila walihi bi nafsihi aw ma'a wakilihi. Zai tashi ya tashi takanas ta gida zuwa ga ainihin waliyinta wanda yake kula da aurenta, ko da kansa shi ya je da kansa, ko kuma ya tafi da waninsa, waninsa kaman babansa ko dan uwansa ko abokinsa. A nan malamai suka ce ana aiki da al'urfi. Al'urfi shine akwai al'ummar da mutum ya je neman auren da kansa wajen babanta za a ce yayi rasar kunya. To sai kai aiki da urufi. Urufi shine ku duba al'adar ku da bar karo da addini ba. Bisa ga al'ada a yanzu mutum bai cika zuwa da kansa ba, ko da ku aure na biyu ne ko na uku ne ko na huɗu, to babu laifi ka aiki da urufi, sai ka nemi wani wanda zai wakilce ka. Amma akwai ƙasashen da da kai kake zuwa, kamar Saudiya, kana zuwa da kanka, zaka je ka samu babanta ka ce kai da abokinka ko da wani amini, ka ce kana so a baka izinin kai magana da wanci. Amma a urufin mu ba a cika yin haka ba. A wurin su abu ne mai sauƙi a cewa zai karɓi auren miji ya matso ya gyara hula ya ce ni zan karɓi kayana da kaina. Shi ne asalin a kasa a ratse a raka, ko a kasa a tsare a raka a kai gida. Wannan da kansa sai ga mutum ya zo zana cewa zai kasa, ce ni zan karɓi kayana da kaina, kar ma a je a samu wata matsala a hanya, wani ya karɓa bai isar ba. To ana aiki da urufi, babu laifi sai ka tura wani ya je maka magana, kana nema a baka izinin magana da ita. Na biyu kuma shine ru'yatul makhtuba, shine ba da izini ka kalli wacce kake so ka aura. Wannan ya zo a hadisi na 3235 a cikin sunan na Imam An-Nasa'i rahmatullahi alai, wanda Al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu ya daura niyyar zai aure, yana son wata yarinya. Annahu khataba imra'atan fa qala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da abinci sabbata gare shi yake cewa unzur ilaiha, ka je ka kalle ta, fa innahu ahara an yuqdama bainakuma. Kallanta shi zai dawwamar da soyayya tsakaninku, asalin ƙauna. Yana da kyau ka je ka kalle ta ka san tayi ko bata yi ba, saboda abin da wani yake buƙata wani ba shi yake buƙata ba. Yanzu wani abu da baki abin da yake buƙata kunu yake so ya sha da kosai. Wani kuma kaga ce shi buɗe baki kace ga kunu da kosai, sai ce ka wulaƙanta shi. Me yake buƙata? Ka kawo masa kaji ya ga an yanka. Abin da yake buƙata kenan. Wani yanzu abin da yake buƙata doya da miya ne. Wani kuma ka bashi doya da miya a yanzu ya buɗe baki ka sashi a cikin damuwa.
To abinda wani ya ga yake so, wani kuma baya buƙata. Abinda za ka gani a baka ce sai ka ce baka so, wani yana gani shikenan kawai an kashe shi, shika magana ta kare kawai, subhanakallahumma bihamdika, ai an gama da shi. To shi yasa ake so a shari'a mutum ya kalli mace. Kuma a wurin kallo idan za ta zo, ba wai za ta saka hijabi da niqabi ne yadda ka san za ta je ta kiyamul laili ba. Ba haka ake ba a shari'a. Za ta saka kaya ta rufe jikinta, amma ta bayyana wuraren da ya halatta idan tana wanke-wanke a gida ko shara a gani, kamar wani ɓangaren shara banta da hannunta da dan ɓangaren wuya haka dai mace tana aiki a gida. Amma kuma kar a wuce gona da iri irin na Ibnu Hazm rahmatullahi alaihi, wanda ba sai na faɗa ba. To sai ta zo ta a lokacin ta wuce, ta yi tafiya, ka ga tafiyarta da sauransu, ta dan da dai kunya haka ta dan bari ka kalla. Kowa da bukatarsa, wannan son baka, wannan son fara, wannan son mai tsawo, wannan son mara tsawo, wannan son mai kiba, wani mara kiba, kowa da abin da yake buƙata. To ita ma mace na da iko, akwai abin da take buƙata, sai ta kalle ka ta ga kayi ko baka yi ba. Wanda za ta ce ni abin da nake buƙata mai gemu nake buƙata. Ka gan gemun kaɗan kaɗan ne irin na arama, dole sai ka zo a Ramadan ka yi Allah ƙara mun gemu, Allah ƙara mun gemu, ya Allah, Allah ka sa gemu na ya karu. Sai ka ga arama yana addu'a Allah ya sa gemun sai kai na Sheikh Sudais, Allah ya sa gemun sai kai. To irin wannan ita wata abin da ke so kenan, sai da ce a ina son mai gemu, matsalar ta shine shin kana da gashi ko wannan shi a ina yi, to bari in baka zuwa ƙarshen Ramadan mu ga me zai faru. Ba wai sharadi ne kai kadai zaka darje ba, ita ma an bata dama ta darje. To wannan shine na biyu. Amma da dama muna yi wa mata mulkin mallaka, ba a ba su ikon zaba. Kai ma yadda za ta yi tafiya gani, kai ma sai ka yi tafiya ta gani. Kana tafiya a tsaye ne ko kamar tsohuwar roka ne? Sai ka yi. Tana da iko ta gani, ta tambaya me ya faru da kai, me ya faru, na ga kana tsalle, me ya faru? To duk wannan sai ka yi bayani. Saboda shi aure, mu sani fa cewa aure ibada ne, amma ginu akan ƙauna. Duk inda aka rasa kaunan nan to akwai magana a ciki. Ba wai daidai ba ne ka ce a kai kawai kai ƙarfin imani ne ka ganje ci in astaghfirullah ba zan gani ba, wai ga maka? Annabi ya ce wani ya je ya gani, kai ka zo kana wani imani ana ka gani, wai ga maka haka? Ka je ka gani tayi, eh tayi, alhamdulillah, sai ya magana ka ce daidai Allah kenan, sai a je a wakilce ka. To wannan shine na biyu. Idan ka ga ta maka, to wannan akwai matakai da ake bi kala kala bayan mutum ya ga tayi. Na uku bayan ka ga tayi shine almuwafaqa bainaka wa bainaha. Dole sai an samu muwafaka, saboda akwai abin da zaka ga ta maka ka maka, amma babu muwafaka. Muwafaka ya dace ya zama compatibility, ya zama kai da ita akwai wani abin da ke nuna cewa kun dace da juna, sai ku ɗan yi maganganu ta gane irin wanda take so ne ko ba irin wanda take so magana. Saboda har magana akwai irin wanda mutum ke buƙata. Ita sai ka ji muryarta da ɗan tadin irin wacce kake buƙata ne ko ba irin wannan ba. Kai namiji a ji muryarka asalin muryar namiji ne, sai da ce eh to haka nake son da namiji. Ita ta yi magana ka ji muryar irin muryar mace ce, sai ka ce to alhamdulillah wannan ma yayi. Saboda akwai abin da shi ga namiji ado ne, ga mace muni ne. Akwai abin da muni ne ga mace amma ga namiji ado ne. To dole mu bambance wannan. A kamar yadda nake faɗa ne ai, shi namiji yayi ƙarfi ado ne. In ya zo nan yadda ki katakon nan sai ga ya dare biyu, sai a ce Allahu akbar yayi. Amma mace da zo da kayan bare biyu to dangerous ne, dangerous ne. Ita ƙarfi ba ado ba ne ga mace, ƙarfi ba ado ba ne. Ka riƙe mace haka kan murɗa ka ga ta murɗa ka kaje ƙasa, to daga ƙasan sai ka wuce. Amma in ka riƙe kana yi sai ta faɗi, to shine mace. Wani ustazi haka ya ce daidai ne haka ne yayi, ina ga duk wanda yake buƙata. So a ka'ida idan aka samu muwafaka shine ku yi magana da juna a ga za ku iya zama da juna ko ba za ku zauna ba. Daga ciki akwai magana akan hobby, me hobin ka, me hobin ta, yana da muhimmanci. In ba ku yi ittifaki wajen juna akan hatta abin da kuke sha'awa a rayuwa ba, akwai matsala. Kai kullum ka zauna kana jin wa'azi, ita kullum ta zauna tana bukatan kallon Indian film, to akwai damuwa. So duk wannan abubuwan sai an fahimci juna, an yi maganganu, an fahimta. In aka yi muwafaka aka ga za a iya zama da juna, dan sabanin da ke tsakani kai za ka iya adjusting ko ita za ta iya a zauna, to sai a je gaba na gaba, shine a cikin muwafaka almaharu, maganar sadaki. To a nan kuma shine zaka ba ta haƙƙinta ne, wa atun nisaa sadaqatihinna nihila, kamar da Qur'ani ya faɗa su cikin suratul Nisa, ku ba su sadakin su da mutuntawa. Mutuntawa ɗin nan sadaki a iya nuna wai commitment ɗinka ne, irin da gaske kake yi.
Ga ma kuɗi ya ba irin, ba wai ka zo ne kai yaudara ba. A nan ake gane mai neman auren gaskiya da na ciwa-ciwa. Shi na gaskiya daga an ce iso kawo sadaki, sai ce to yayi, sai riƙa murna. Amma wanda ba na gaskiya, ana cewa kawo sadaki, sai ce kawun mu yayi tafiya, ya je Mambila bai dawo ba, in ya je da yana wata 6. To sai wani idan aka matsa sai ya gudu. To daga nan ake gane ba na gaskiya ba ne. Ana fara maganan sadaki, a nan ake gane mai maganan auren gaskiya. Duk wanda ba da gaskiya ke ba, daga nan za ka ga an raba gari, sai ga ya canja waya, sai je Facebook, sai unfriending din da sai ce ya cire ta saboda mai kar a dame shi, daman yaudara ya zo shi. To a lokacin da aka yi ittifaki akan wannan, akwai matakai kala-kala da ake bi wajen daura aure. A zamanin magabata, a daura aure ya fi komai sauƙi. Daga an yi ittifaki sai a ce kawo sadaki, in ka zo da shi a wurin zaka ba, sai a daura. A wurin da aka yi muwafaka din, kaga tayi, kuka yi magana, sai a ce to za a daura. Ko inda kai ne sai a daura. In ka zo da wani wakilin ka, sai je ka kira shi a daura, ko kuma ya shigo a daura, sai a daura, babu wani wahala. Kawai daga an zo take ake yi. To wannan shine mafi sauƙi na aure, ana yi shikenan an kammala. Kamar yadda ya faru da daga cikin yan baya baya, ko da Sa'id ibn Musayyib, sayyidu tabi'in, take kawai ya ga ɗalibin sa ya bashi, aka daura aure a dare kawai ya kai masa ita, ba wani bata lokaci. Ana daura kawai baban ta sa ta gaba ya ce to mu je mu. Duk wani ɗaukan amarya, wani sayan baki, wani kawayen amar, duk an gama a siji, mu je mu. Ya je, mijinta na gida, ya kwankwasa ƙofa, ya ce wane ne? Bayan ya amsa ya ce Sa'idu ne. Ya ce shi kuma ya tuna duk garin babu wani mutum Sa'idu sai malaminsa Sa'idu ibn Musayyib. Haka da ya buɗe ƙofa sai tura masa iyalin, ya ce ga iyalin ka, ji tsoron Allah a cikin ta, shikenan sai ya fita. To duk wannan biki, su bonfire, su mothers night, su bachelor's eve, komai da komai da kake yi, ka kawai a cikin ittaqillaha fi ahlika, daga an kammala. Shi sa kake ga auren yayi albarka. Amma mu yanzu bidiyoyin kadai sun isa su kora albarkar auren. To ana iya na farko an yi muwafaka take a daura. Ya halatta kuma a yi hidima, an yi muwafaka, an amince da an bashi, amma daura auren a yi jinkiri zuwa ɗan lokaci, maybe ko yana bukatan ya dan kammala ɗakin da zai sa ta, ko gidan da zai sa, ko kuma garin da zai kai ta, bare je shirya accommodation. To ana iya dan bashi tazara na ɗan lokaci. Ana kuma iya ɗaurawan take, amma tare wanda sai bayan lokaci, kamar auren fiyayyen halitta da Nana Aisha radiyallahu anha. Kaga ai ba tare aka yi ba. Waɗannan su ne irin matakai da ake bi na ɗaura aure. Amma duk sauran abubuwa da muke yawanci al'ada ne, wanda idan ma suka tsawaita sai su buɗe ƙofar sabon Allah. In an ɗaura aure kuma muhimmin abu da ake yi shine khutbatul haja, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu cewa allamana Rasulullah khutbatul haja fin nikah. Annabi ya koya mana in za mu ɗaura aure to mu tabbatar an karanta khutbatul haja. Khutbatul haja ita ce muqaddimar da muke kullum muka zauna a nan za mu yi wa'azi. Da ita annabi yake khutbar juma'a, da ita yake fara wa'azi, da ita yake daura aure. Ya karanta innal hamdalillah, ya karanta ayoyi guda huɗu a Qur'ani wurare guda uku cikin suratul Nisa, ayoyi biyu cikin Ahzab aya ta ƙarshe, ta farko cikin suratul Ali Imran, Ali Imran, Nisa ayoyi biyu kuma cikin Ahzab, shikenan an gama. To wadannan shine a taƙaice yadda ake neman aure na sunna. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Tambaya ta biyu, lokaci kuma ya ja. Malam, ina mafita? Ni ne zan yi aure, sai da magana yayi nisa sannan muka yi gwaji muka gano cewa dukkaninmu ni da matar AS ne, ni AS ne, ita AS ne. Me fatawa ko me shawari akan haka aka rama kalla? Za mu ci gaba ne ko za mu fasa? Idan ya zama dukanku abin da ake faɗa, akwai mutane suna kasuwa gida uku bisa ga abin da na sani, duk da likitanci ba ɓangare na ba ne, amma tare da girman masu ɓangare din, idan na kuskure suna iya gyarawa. Tambayoyin da nake wa likitoci da bincike da muke don mu karu da su, suka ce ana kasuwa kamar gidaje uku: akwai AA, akwai AS, akwai SS. Genotype din yana kasuwa kamar gida uku. Wanda yake AA shine bai da matsala, wanda ke AS ana ce masa carrier ne, wanda ke SS kuma shi yake da sikila. Amma wanda ke da AS shi carrier ne. Idan ya zama miji AS ne, mata AS ne, to akwai tsammanin kashi 25 cikin ɗarin 'ya'yan da za su haifa za su zama masu lafiya. A cikin 'ya'yan da za a haifa, in an haifi 10, to akwai tsammanin 2.5 cikin 10 su zama lafiyayyun 'ya'ya. Ana tsammanin za a iya samun AA a cikinsu. Sannan za a iya samun 25 cikin goman su, 25 cikin 100 nawa za a samu? 25 nawa?
Za a samu 25 carrier su AS, 50% kuma za a samu suna da cutar sikila. Don haka idan ka auri mace da take AS, kai AS, in kuna da 'ya'ya misali kamar guda 10, ana tsammanin 2.5, 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama lafiyayyu, 2 zuwa 3 na 'ya'yan za su iya zama mai suna da wani ɓangaren cutar sikila AS, amma kashi 50%, wato guda biyar, duka za su zama SS ne, masu cutar sikila ne. Wannan shine na farko. Inda saukin shine inda an samu ɗaya AA ne, ɗaya kuma AS ne, to anan me zai zama? Shine akwai tsammanin kashi 50 cikin 100n 'ya'yan za su zama masu lafiya idan ɗaya AA ne, ɗaya AS. Sannan kuma kashi 50 za a samu me? Za a samu carrier, shine AS. In suka yi 'ya'ya 10, shi AA, ita AS, to akwai tsammanin 'ya'ya biyar su zama AS, akwai wani ɓangaren cuta da su, amma biyar kuma duka AA ne. Saboda tunda ɗaya AS, ɗaya SS, ɗaya AA, babu inda za a yi mapping a samu SS, so SS baya fitowa. Abin yadda kasan ake mapping ne na mathematics, a ce AS AS, to sai a ce A zai iya zuwa cikin A, A zai iya shiga S, sannan wannan A din zai iya shiga wani A, A ɗin nan zai shiga S, S zai shiga S. So in ka ɗauka kaga in AS ne da AS, to za a samu kashi 25 cikin 100 lafiyayyu, 25 cikin 100 suna da wani ɓangare AS ne na cuta, kashi 50 cikin 100 sun zama kuma suna da cutar. So malamai a magana mafi inganci na musulunci suka ce ana haihuwa ne, ana aure ne don maslaha, ana kuma haihuwa ne don maslaha. Akwai hadisi cikin Irwa'ul Ghalil na 1784 da Mugaffal bin Yasar radiyallahu anhu yake cewa wani mutum ya zo wajen Annabi, tsira da aminci sabbata a gare shi, zai aure. Sai ya ce, "Annabi, na ji ina asabtu mur'atan, na samu wata mace da ina kauranta, zatu hasabin wa jamalin, 'yar manyan mutane ne kuma kyakkyawa ce, Annabi, ina kaunarta. Wa innaha la talid." Sai ya ce, "Annabi, amma ba ta haihuwa. Zan yi aurenta? Afa atazawwaj biha? Zan yi aurenta?" Fa qala la. Annabi ya ce a'a. Thumma atahu marra thaniya, ya ƙara dawowa kala da biyu, ya ce, "Annabi, zan yi aurenta?" Annabi ya ce la. Ya ƙara dawowa da uku, "Zan yi aurenta?" Sai Annabi ya ce, "Tazawwaju alwaluda alwaluda, fa inni mukathir bikum al-anbiya yawm al-qiyamah." Sai Annabi ya ce, "Ka haƙura ka auri mace da take ƙaunar ka, kake ƙaunarta, mai aihuwa, dan ina bukatan yawan ku gobe kiyama." Annabi yana so al'umma sa ta yawa gobe kiyama. A nan sai iya da ya auri matar da ma ba ta haihuwa, wanda maza da yawa haka suke buƙata. Zai ƙara aure sai ce wai juya yake nema, wanda ba ta haihuwa. Ka duba wata dabara, juya haka ake, na gane mu haka a duk wannan dabarbarun akwai, duk na gane wayan damu. To kaga sai hana shi aurenta. Malamai suka ce in a wannan hadisi an hana auren ma wanda ba ta aihuwa, yayi kuma aihuwar da zai sa ƴaƴanku cikin ciwo da jarrabawa ko kuma cuta ta halaka? Da wannan malamai suka ce idan AS da AS ne, ayi haƙuri shi yafi. Lajnatu da'ima lil buhuth ilmiya sun ba da fatawa, sun ce yin haƙuri shi yafi, saboda maslahar ƴaƴanka muhimmi ne, lafiyar ƴaƴanka a rayuwa muhimmi ne, ƙarfin ƴaƴanka a rayuwa muhimmi ne, tabbacin su muhimmi ne. Wannan shine. Baya ga wannan, an ce AS da AS ko AS da SS ne ba a so, amma ko a nan da ake ce akwai tsammanin za a samu kaza da lafiya, kaza kariya, kaza kaza, mu sani kuma kaddara da hukunci na Allah yana iya saba haka. Allah yana iya haifar a samu abin da zai sanadin a haifa kuma wanda SS din ne da AS, kuma Allah ya sa a samu AA. Allah yana iya abin da ya ga dama. Amma bil hakika bincike ya bayyana cewa kusan kashi 99 cikin 100 bayanin da muka ana dacewa, amma Allah yana yin abin da ya ga dama ne. So da haka ba abin da muka faɗa wahayi ba ne, bincike ne na likitanci. So idan aka samu sabanin haka, to duk wani abu na bincike na research yana iya dacewa wani lokaci, kuma Allah yana iya juya shi yadda ba a zato ya faru. Tunda mutum ya mutu ma Allah ya ce tashi, kuma ya tashi, gashi nan mun karanta. Ai kaga ɗabi'ar mutum ba da ma ya mutu ya tashi. Duk addinan duniya mutum ya mutu za a sai na za a yi da gawarsa ne, amma Allah ta da wani. To ko da muna magana akwai hukunci na Allah da ya wuce tunanin dan adam. A magana mafi inganci, in ita AS ne, kai AS ne, shawarin da ake faruwa a hakura, kowa Allah ya hada shi da rabonsa. Kai ka je ka nemi AA, ita ma ta nemi AA, sai aure insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam. Amin, insha Allah ta'ala. A jiya mun tsaya kan aya ta 89 da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana walamma ja'ahum kitabun min indillahi.